Labarai da rahotanni, ingantattun shirye-shirye masu ilmantarwa, faɗakarwa, nishaɗantarwa, wa'azantarwa. Kasance da Matashiya, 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 Matashiya TV.
Bahaushiyar tashar da ke tsage gaskiya komai ɗacinta. Masu kallo da sauraro, assalamu alaikum, barkanmu da rana, ga cikakkun labarai, farko ga kanunsu. Gwamnatin tarayyar Najeriya ta yi wa fursunoni sama da 4,000 afuwa domin tseratar da kuɗi da ya kai sama da naira 1. Gwamnan jihar Kano Alhaji Abba Kabir Yusuf ya yi ta'aziyya ga fitaccen attajiri Alhaji Nasiru Ahmed Abuja. Masu kallo da sauraro, assalamu alaikum, barkanmu da dare, wato barkanmu da rana, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cikakkun labaran rana. A yau dai muna Juma'a 21 ga watan Ramadan shekara ta 1446 bayan hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina, daidai kenan da 21 ga watan Maris shekara ta 2025 miladiya. Farko kanun labaran kuka saurara, yanzu kuwa sai ku gyara zama domin kallo da sauraron cikakkun su ma wasu labaran da ke tafe tare da ni Abubakar Murtala Ibrahim. Shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya bayar da umarnin gudanar da bincike dangane da hatsarin babbar mota da ya faru a babban birnin tarayya Abuja. Zuwa yanzu adadin mutanen da suka mutu ya kai 10 yayin da sama da 30 suka jikkata. Tinubu a wata sanarwa da hadiminsa Bayo Onanuga ya sanya wa hannu ya ce shugaban ya baiwa hukumomi da suke da alaƙa da hanya da su gudanar da bincike domin gano musabbabin hatsarin. Sannan ya jajanta tare da yin ta'aziyya ga iyalan waɗanda suka rasa 'yan uwansu. Babbar motar dai ta ƙwace a babbar hanyar Abuja zuwa Nyanya zuwa Keffi, kuma ta kama da wuta da wasu motoci. Ana zargin cikin motocin da suka kama da wuta har da wata motar dakon mai. Motoci 14 ne dai suka ƙone kamar yadda 'yan sanda suka bayyana. Hukumar kula da jini ta Najeriya ta buƙaci al'umma musamman na birnin Abuja da su kai gudunmawar jini domin taimakawa waɗanda lamarin ya shafa. Majalisar Dattawan Najeriya ta amince da dokar ta ɓaci da Shugaba Bola Ahmed Tinubu ya sanya a jihar Rivers. Hakan na zuwa ne a zaman majalisar da ya gudana jiya Alhamis bayan da majalisar wakilai ta tabbatar da goyon bayanta kan matakin. A majalisar wakilai an amince ta hanyar ayyanawa a murya bayan karanta wasiƙar buƙatar haka da shugaban ya aike musu. A zauren majalisar dattawa ma shugaban majalisar Godswill Akpabio ya karanta wasiƙar wanda shugaban Bola Ahmed Tinubu ya aike musu a zaman majalisar na jiya Alhamis. A nan ma an yi amfani da muryoyin 'yan majalisar wajen bayyana goyon bayan sanya dokar. Shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu dai ya sanya dokar ta ɓaci a jihar Rivers bisa rikicin siyasa da ya dabaibaye jihar.
Sannan ya dakatar da gwamnan da mataimakiyarsa da 'yan majalisar dokokin jihar tsawon watanni 6. Gwamnan jihar Kano Alhaji Abba Kabir Yusuf ya miƙa saƙon ta'aziyya ga iyalan attajirin nan a Kano Alhaji Nasiru Ahali. A wata sanarwa da daraktan yaɗa labaransa Sanusi Bature Dawakin Tofa ya sanya wa hannu a yau Juma'a, gwamnan ya bayyana rasuwar attajirin a matsayin babban rashi na jigo ga jihar da ma ƙasa baki ɗaya. Ya ce Alhaji Nasiru Ahali guda ne cikin mutanen da suka kafa masana'antu waɗanda suka taimakawa wa jihar Kano wajen bunƙasar tattalin arziki. Gwamnan da muƙarraban gwamnatinsa da ma al'ummar jihar su miƙa ta'aziyyar babban rashin. Ya ce ba rashi ne ga iyalansa kaɗai ba, rashi ne ga al'ummar jihar Kano da ma ƙasa baki ɗaya. Alhaji Nasiru Ahali ya rasu jiya Alhamis da daddare, yana da shekaru 108 a duniya. Masu kallo da sauraro, labaran ranar kuke sauraro da kallo kai tsaye daga ɗakin labarai na Matashiya TV. Za ku iya bibiyar ma dukkanin kafofin sadarwar zamani kamar Facebook, YouTube, Instagram, TikTok, Telegram, X duka Matashiya TV. Kuna damar bayyana ra'ayinku a kan labarai da shirye-shirye da muke kawowa ta hanyar kira ko aiko da saƙo a kan lamba 08096399266 ko 07060859911. Labaran zai ɗora bayan mun karɓi saƙon talla, ku dakace mu.
Dukkaninmu jikinmu na buƙatar kayayyaki masu gina jiki da ƙara lafiya, amma za mu samu kayan gina jikin ne daga man girki na Alrayyan Vegetable Oil. Ingantaccen man girki na Alrayyan Vegetable Oil wanda aka samar daga ingantattun kayan itatuwa na asali masu gina jiki da ƙara lafiyar jikin ɗan adam.
Babu shakka akwai sinadarai masu inganta lafiyar jikin ɗan adam a cikinsa.
Mun karɓi shawarwarin likitoci da masana kiwon lafiya da suka dinga ba da shawara akan a dinga amfani da man girki da aka samar daga ingantattun 'ya'yan itatuwa. Domin kula da lafiyar jikinmu, muka zaɓi amfani da man girki na Alrayyan Vegetable Oil saboda ingancinsa da kuma daɗin ɗanɗanonsa a cikin girki. Akwai manja da aka samar daga kwakwar manja da kuma farin mai wanda aka samar daga ingantattun 'ya'yan itatuwa na asali. Akwai mazubin jarka mai ɗaukar lita 5, akwai mazubi mai ɗaukar lita 10, akwai babban mazubi mai ɗaukar lita 25. Ana samun sa a ko'ina a faɗin Najeriya. Alrayyan Vegetable Oil, man girki da ya dace da ku.
To madalla, barkanmu da dawowa. A yanzu haka ƙarfe 12:07 na rana, kuma wannan gurbi ne da za ku iya tallata hajar ku a kafofin wato a labarai da shirye-shirye da muke kawowa ta hanyar kira ko aiko da saƙo a lambobinmu kamar haka: 08096399266 ko kuma 07060859911. Yanzu labaran zai ci gaba. Hukumar kula da masu yi wa ƙasa hidima ta ce za ta fara biyan alawus na Naira 77,000 daga watan Maris da muke ciki. Daraktan hukumar Birgediya Janar Olukunle Oluseye Nafiu ne ya bayyana haka yayin da yake yi wa masu yi wa ƙasa hidima jawabi a Abuja jiya Alhamis. Ya ce hukumar ta tattauna da ma'aikatar kuɗi ta ƙasa kan batun, wanda ta tabbatar da cewar a shirye take domin ganin ta fara biyan kuɗaɗen. Ya ƙara da cewa tsaikon da aka samu na rashin fara biyan alawus ɗin Naira 77,000 ya faru ne sakamakon rashin sanya hannu kan dokar a kan lokaci. Daraktan ya yaba wa masu yi wa ƙasa hidima dangane da ƙoƙarin samar da ci gaba da suke yi da kuma haɗin kai. Haka kuma ya buƙace su da su kasance masu miƙa ƙorafe-ƙorafensu ga wuraren da suka dace domin samun ci gaba da kuma ɗaukar matakin da ya dace a cikin gaggawa. Gwamnatin Tarayyar Najeriya ta yi wa masu laifi 4,082 afuwa. An yi wa masu laifin da ke kula da wato da ake kula da su a gidajen ajiya da gyaran hali na ƙasar. Ministan harkokin cikin gida Mr. Olubunmi Tunji Ojo shi ne ya bayyana haka a taron manema labarai na shekara-shekara da aka saba. A cewar ministan, afuwar da aka yi wa masu laifin zai taimaka musu wajen tseratar da Naira miliyan 1,000 da ake kashewa kowace shekara.
Haka kuma gwamnatin ta amince da sauya matsugunin gidajen gyaran hali guda 29 bayan da suka shigo cikin gari. Daga cikin tsarin da suka yi shi ne mayar da gidajen ajiyar tazarar mita 100 daga cikin gari. Tsohon ɗan takarar shugaban Najeriya Atiku Abubakar ya tabbatar da yin haɗakar jam'iyyu domin karɓe mulki daga jam'iyyar APC a babban zaɓen shekarar 2027 da ke tafe. Atiku ya bayyana haka ne yayin taron manema labarai da ya gudana jiya Alhamis a cibiyar Shehu Musa Yar'adua da ke birnin tarayya Abuja. Taron dai an yi ne wanda ya tattara 'yan siyasa da masu ruwa da tsaki na jam'iyyar domin yin bayani dangane da matakin dokar ta ɓaci da shugaba Bola Ahmed Tinubu ya sanya a jihar Rivers. Da aka tambayi Atiku ko hakan na daga cikin manyan abubuwan da za su ƙalubalanci jam'iyyar APC da shi a zaɓe mai zuwa, Atiku ya tabbatar da cewar ƙwarai kuwa yana daga ciki. Atiku ya ce za su yi ƙawancen da wasu jam'iyyu domin ganin sun karɓe mulkin a zaɓen shekarar 2027. Atiku da wasu masu ruwa da tsaki a siyasa sun yi alawadai da dokar ta ɓacin da aka sanya tare da ayyana ta a matsayin cin zarafin demokaradiyya, wanda suka ce hakan ya saɓawa kundin tsarin mulkin ƙasa. A yanzu haka ƙarfe 12 da mintuna 11 na rana, kuma da wannan ne muka kawo ƙarshen labaran rana a daidai wannan lokaci. A madadin sashen labarai da al'amuran yau da kullum na Matashiya TV ƙarƙashin jagorancin Khadija Ahmad Tahir, ni da na karanto Abubakar Murtala Ibrahim nake cewa da fatan za mu yi sallar Juma'a lafiya.